Sai suratul Qaf.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Wannan ita ce suratul Qaf. Suratul Qaf sura ce makkiya bisa ittifaqin malamai. Sai dai Abdullahi Abbas ya ce akwai aya ɗaya ta Madina cikin ta. Can wajen ƙarshe ƙarshe. Da ya ce wa laqad khalaqna samawati wal ardi wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. In mun je can kaji dalilin da yasa ta zama ta Madina ce ita. Tana da ayoyi 45 ba saɓani. An fashe na karatu? Tana da kalmomi 357. Kalmomi 357. Tana da harufa 1494. 1494. Kuma an saukar da suratul Qaf ne bayan suratul Mursalati. Bayan suratul Mursalati. Ka kenan a jerin Qur'ani ka daga Fatiha, Bakara ita ce sura ta 50. Amma wajen sauka ita ce sura ta 34. An fashe na karatu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta ta. Akwai wata mata na ce mata Ummu Hisham binta Harith. Ta ce ma akhastu Qaf illa min lisani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ban haddace Qaf ba sai ta bakin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kana yaqra'uha kulla jum'atin ala minbar. Duk juma'a sai ya karanta ta akan minbari. Yana mutane huɗu ba. Domin ka san karatun manzon Allah ba irin naku ba ne ba. Kana yuratul qur'ana tartilan. Manzon Allah na karanta Qur'ani ne ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa ta yi haddacewa ba ta sa a lokacin shi ba ne ba. Wannan karatun da ke ran juma'a sai ta haddace. Sa'annan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce wa Abu Waqid al-Laythi, yana abin nan tsakanin malami da almajirinsa. Ai ana ba da ilimi ta hanyar me? Ta hanyar tambaya. An fashe na karatu? Ta hanyar menene? Tambaya. Ko a tsarin karantarwa na boko, malaman boko su akwai waɗannan methods na karantarwa ai. Akwai inquiry method, akwai explanation method, akwai demonstration method. Methods ne ga sanan da yawa. To sai Sayyidina Umar ke tambaya Abu Waqid al-Laythi, ya ce me manzon Allah ke karantawa ne a ranar babbar sallah da kuma karamar sallah, sallar Idi? Yake tambayar shi, kuma ya fi shi sani. Sai Abu Waqid al-Laythi ce kana yaqra'u fihima biqaf wa iqtarabat as-sa'a. Manzon Allah da babbar sallah da karamar sallah, raka'a ta farko zai karanta qaf, raka'a ta biyu ya karanta iqtarabat as-sa'a. Ka kenan duk manyan manyan taro da ake ayyuka suke na musulunci, sallar juma'a, sallar babbar sallah, karamar sallah, to duk manzon Allah karanta suratul Qaf, domin saƙon da take ɗauke da shi na yadda aka fara halittar ɗan adam da yadda zai ƙare da kuma abin da zai biyo bayan ƙarewarsa. An fashe na karatu? Mutanenmu na da karin magana suna ce abin da ke biyo bayan shidda ya fi bakwai. Haka saboda lissafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai kaɗai ke bayan shidda? A'a, wato mana abin da zai biyo bayan mutuwa to ya yi abin da ke kafin mutuwa. Ko ba ka nan ba ne ba? Da aka haife ka kana yaro ƙarami, ka fara rarrafe, ka fara tafiya, shike nan nan za ka ɗora ma aure ran juma'a da ta wuce. Cikin aure 24 da aka ɗora da naka a ciki. Eh? Shi kenan sai kai yara, sai kai jikoki, to sai ka mutu.
To abin da zai biyo bayan mutuwan nan fa malam tafi wannan yawa. Allah ya sa mu dace. Tana cikin surori guda uku masu fara da harfa daidai. An gane? Akwai sad, akwai qaf, akwai nun. An fashe wannan? Sad ita kadai ce ba ta cikin mufassal. Amma da qaf da nun duk suna cikin mufassal. Akwai tatsuniyoyi da yawa. Isra'iliyat. Akan mai ma'anar qaf. A ce wani babban dutse ne, a Zulkarnaini ma ya je wurin, duk tatsuniya ce.
No.
Abul Fida Ismail Ibn Umar ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya kaca da waɗannan menene tatsuniyoyi din da ma anzalallahu biya min sultan.
No.
A'a, kamar baka sha gaya ma, duk surar ta buɗe da harafi ko alif lam mim ko alif lam ra ko ha mim, ha tana buɗewa da shi ne dan Allah ya kalubalanci mutane akan alqur'ani. Cewa qur'anin nan fa da larabci muka saukar da shi, kuma haruffa ne wanda kuka sani kuka iya, kun san ka'idojin haruffan yaran. To in mutum ya isa shi ma ya haɗa nashi ya zo da irin ƙur'ani, za a iya ne? Yadda ka san duk yaren duniya yana da nashi tsarin da dokoki, haka shi ma larabcin yake, kuma an san su. To a haɗa larabcin mana zo da irin ƙur'ani, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wani zai ce kai, a turanci malam, turanci daban ne. Kaga a turanci akwai preposition, akwai adjective, akwai phrase, akwai apostrophe. To duk akwai shi a larabci, duk akwai vowels, consonants. Kawai kan wani ba kasan wani yana turanci kamar da kasan yaren annabi yake yi, har wani jin daɗi yake.
Majalis.
To duka larabci ma ya mamaye shi, ya ma fi shi waɗannan ƙa'idojin. Amma sai Allah ya kawo waɗannan harufa ɗin shi, to in wani zai iya kawo irin Qur'ani ya kawo magani, an iya ba za a iya ba. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Sai ce qaf wal qur'anil majid. Ina rantsuwa da alqur'ani mai girma mai daraja. Allah na rantsuwa da alqur'ani mai girma mai daraja. Wada shin sunayen Allah ba ku al-majid ba? To shi ma qur'ani majid ne, domin sifa ne na Allah. Ba sha cikin sunayen Allah akwai azizun ba? To shi ma qur'ani wa innahu lakitabun la ya'ti al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Menene?
Tanzilun min hakimin hamid.
Littafi ne gagararre. Wato ba za ka san matsayin qur'ani ba sai ka ji Allah da kansa na wasa qur'anin da kanshi. Kai malam, qur'ani daban ne. Suratul Sad sai ta ce ma qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Ce masu qur'ani babban labari ne, ba ƙarami ba ne ba. Cikin labarai ba taɓa irin qur'ani ba, amma kuna juya masa ba. Wani da shi da qur'ani sai an ga wata, sai ga wata azumi ya riga ya kura sai ya dogo pow pow, Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu. Littafin da Allah ke mai kirari, walaqad ji'na bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatun lil mu'minin, a Arafi ya ce mun zo musu da littafi wanda yake mun rarrabe shi filla filla, ba balulluɓa cikin sa, shiriya da rahama ga masu imani. To shine kai sai ka kwana biyu ma ba karanta ba, kai kwana uku ma ba karanta ba, wai abu duka abu ne duk ya biya rikice, ai abin sai a hankali. Ai gobara daga teku maganin me? Maganin ta wa? Wallahi duk bala'in duniyar nan Qur'ani shine maganin sa. Hada shi da Qur'ani kaga ikon Allah. Ba shi sati ɗaya ka karanta Qur'ani bil haqqi, kai tawassuli da shi, in Allah bai baka mafita ba. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin. Qur'ani ne mai girma mai daraja, yana cikin allon nan kiyayen allo, lawhin mahfuz. Na taɓa gaya muku a nan wurin, na ce ko da za a tado duk masu larabcin duniyan nan tun na da, kaga dai Sibawaihi, Ibn Junni, Farra'i, Faryabi, Suhaili, kai jawo an tar maka hada da shi. Wallahi wata aya cikin suratul Yunus sai ta gagare su kawo irin ta. Wace aya ce? Qul hal min shurakaikum menene man yahdi ila al-haq qul illahu yahdi ila al-haq afa man yahdi ila al-haq ahqqu an yuthabba'a man la yahdi illa an yuhda. Wallahi ba mai iya larabcin da sai Allah. Qur'ani Wani mutum shi za shi ma wal qur'anil majid, ina rantsuwa da alqur'ani mai girma mai ban kaye kuma, wanda duk fasaha ka sai da biyo bayan qur'ani, kuma duk dabara ka qur'ani zai gano ka.
Na'am.
Tun yaushe ma wai shekara 5 da suka wuce sai tura za ka yi taro, an ware miliyoyi za a binciko wai da sama da ƙasa a haɗe suke. Na ce kai marasa aiki sun daɗe a duniya. Mu da tun shekara 1400 manna Allah ya gama Qur'ani, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqa fafataqnahuma waj'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Malam ai Qur'ani ne kaji malam. Allah ya sada mu da albarkar Qur'ani duniya da lahira. Allah ce bal ajibu, maimakon su yi mamakin Qur'ani su bi shi su imani da Allah, wai sai suke mamaki an ja'ahum mundirun minhum, wai an turo musu mai gargaɗi cikin su. Kaji kuma to dan Allah yanzu jama'a, Allah ya ƙara sarkin maska lahiya, Allah ya ƙara mai tsawon rai. To yanzu sai ya mutu dan an sa ɗan shi, me abin mamaki a ciki? In muna hauka ko abin da mamaki dan soki aka sa. To banzan da ya zo musu fa minhum cikin su fa ya taso, kuma sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san adalcinsa, sun san kaifin basirarsa, amma kuma sun suke mamaki wai ya za ce Muhammadu ne annabin Allah. Allah ce kai Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan a suratul hajji.
Wa minan nas.
Allah ke zaɓen wanda ya ga dama cikin mutane da mutum manzo. Haka da cikin mala'iku ba ko ake aike ba, sai zababbe. Suratul Qasas ta ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, Allah ke halitta abin da ya so kuma ya zaɓi wanda ya so.
Wa yakhtar.
To shine Allah ce suna mamaki an ja'ahum mundirun minhum, wai mai gargaɗi ya zo musu cikin su. Su waye suke mamaki? Sai gama sunan su ya ce faqala al-kafirun, kafirai ne. Da can bai gama su waye ba. Ajibu an ja'ahum mundirun minhum, amma kace to ya Allah su waye? Sai kafiruna ne, kafirai ne suka ce hadha shay'un ajib, wannan abin mamaki ne. Suratul Yunus sai da shi ma akana lin nas ajaban an awhayna ila an anzir an-nasa wa Bashir alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna menene hadha sahirun me.
Rajulin mubin.
Allah ce me ki ba mutane mamaki ne, mun tado manzo cikin su, mun musu adalci. Yanzu da ce aljani ne aka turo manzo, ya zauke da shi? In aljani ma karatu ko ka gane ko ba lokaci ka gane ba, ka yi saka mai tambaya ne. Yanzu aljani a ce ni da yake a ce misali ni a ce aljani ne, ce sani ce ka gane. Amma ni'ima daga Allah, mutum dan wanku kuma kun san shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce suna cewa a idza mitna wa kunna turaba, yanzu idan muka mutu muka zama totur baya za a ƙara ta da mu? Zalika raja'un ba'id, wannan kome ne wanda yayi nisa da hankali. Ka ji mawakata wai yayi nisa da hankali, mutum ya mutu for donkey years kuma a zo ta da shi bayan ya zama to ƙasa. Ha, to ba sun manta ne, hal ata alal insani hinnu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura? Da akwai shi ne? Ga Barista Abdurrahman nan yanzu shekara 50 da suka ce babu shi. Ba akwai ka? Ko alama ba. Ko alama shi babu, amma yau gashi. To da Allah wanda aka samar da shi daga babu shi yafi ban mamaki, ko dan ya ɗan yi bacci an tada shi shine mafi ban mamaki? Samar da shi yafi ban mamaki. Me bambancin mutuwa da bacci ne? Ba bambanci. Yanzu cikin wannan ba wanda ya san ko kafe na bacci zai ɗauke shi yau da daren nan. Za da ka da ya san kafe ne za ka hau gado, amma ka ce 10 da sakan ƙarya kake. Kuma lokacin za ka falka kan sai ka falka, ba ka fara shirya ta da injin zai falka a buga a'a haka za ka falka. To yadda kake bacci din naka za ka mutu, yadda kake tashi daga bacci aka Allah zai saka kai gobe alƙiyama. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wasu suna cewa zalika rajulun ba'id, ai yayi nisa da hankali ba, abin zai ma yiwu ba. Me ba zai yiwu ba ga Allah wanda mabuwayi ga misali ne? Me ba zai yiwu ba?
La khalqu samawati wal ard akbaru min khalqin nasi walakin akthara an-nasi la ya'lamuna. In suratul Ghafir. Halittar samai da kasai ya yi bankaye da ban mamaki fiye da halittar ɗan mutum. To wanda ya iya sammai guda bakwai da gaira amalin tarauna ha, dan ka mutu zai tada kai zai tashi hankali kai awa. Allah ce to zaka ji kad alimna ma tanqusul ardu minhum. In ma suna ganin cewa sun zama ƙasa ne, ai abin da ƙasar ta cinye a jikinsu mun san da shi, da naman jikinka, da fatarka, da jininka, da ƙashinka, wanda ya koma ƙasa Allah sun mun san ko da nawa ne. Ka in ma ƙasa an tono ta, an kwaɓi da ita, an yi gini, mun san inda yake. To sai kuma me? Mina khalaqnakum fa wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Da ƙasa muka halicce ku, cikin ta za a maida ku, kuma cikin ta za mu tado ku. To me matsala ciki? Kuma wa inda na kitabun Hafiz, wajen mu akwai littafi. An fashe wannan Hafiz bi ma'ana Hafiz, fa'il bi ma'ana fa'il a wazin na sarf. Muna da littafin da ya kiyaye komai, da sunanka, da sunan babanka, da sunan kakanka na goma ma kai da baka san sunan shi ba, duk mun sani, da sunan ɗanka, da jikanka na farko, da na goma, da kunnanka, da duk suna cikin littafin mu. Za ka ɓace mana ne? Duk wanda ya mutu ƙasa za ta ci namansa, ban da annabawan Allah. Ƙasa ba ta cin namansu. Kuma ai mun ga shahidan Uhud ma, bayan shekara 40 da rufe su, halifancin Muawiya, aka zo za a fidda hanyar ruwa a Madina. Aka tara manyan malaman sahabbai, suka ce da wannan larura ce a tono gawakin a canza musu wuri. Aka tono su, wanda aka kashe shi jini na zuba a nan, da aka tono shi bayan shekara 40 jinin na zuba ya sami shi haka. Wanda suka tono suka ce mun cire hannun don mu miƙar da shi, muna cire kuma yana maidawa. Bayan Allah ne na ƙwarai, Allah girmama sai daraja su. To balle kada baka bi Allah ba, don kasa na suna maka, to me matsala ciki? Za ta da kai. Tun farko da me aka halicci kakanka Annabi Adam? Ba da kasa ba ne ba? Inna masala Isa inda Allah khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ce inda na kitabun Hafiz. To me yasa suke karanta alƙiyama? Bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum. A kawai dai sun karyata gaskiya ne ta zo musu. Me gaskiyar? Alqur'ani. Me gaskiyar? Manzon Allah. Me gaskiyar? Annabtan manzon Allah. Ko baka ga manzon Allah ba, ko baka yi zamani da shi ba, ko 1990 aka haife ka, ya kamata ka san manzon Allah manzon Allah ne. Ta yaya? Wani mutum ne zai bar duniya da shekara 1400 kullum masoyin shi na karuwa in ba manzon Allah ba? Ka taba gani? Ga man da aka taɓa wannan tarihi. A Madina manzon Allah fa na ga mutum daga hangen masallacin manzon Allah sai fashe da kuka. Bai ma shiga ba.
Allahu akbar.
Sai masallacin kuma ya gani sai fashe da kuka. To ina ga kuma je a ce wannan ya samu ya ga manzon Allah. Wai dukkan mu nan akwai wanda ke dangantaka da manzon Allah ne? Na'am? Ba dangi uwa balle na uba. Amma ya aka yi ka fi son shi bai babanka? Kuɗi ya baka? Na'am? Aure ya baka? Ya aka yi za ka iya ba da ranka domin kiyaye mutuncinsa? Kaga ya kamata ka ce ashe abin daban ne malam. A'a, manzon Allah manzon Allah ne. Manzon Allah is an extraordinary person. In ba cewa extraordinary, to an ƙure. An ƙure lissafi. Kuma ko kafiran ma suka ba da shaida Muhammad na raye, duk matsalolin duniyan nan da kofin shayi ɗaya kan ya shanye zai magance shi. Kuma kafirai ne fa. Kuma ka san ce shaida na gaskiya shine wanda abokin gaban kai ba da kanka. Suka ce da kofin shi na shayi, tunda sun larabawa na shan shayi yayi. Ce to kan ya gama shanyewa sai ya magance duk matsalolin duniyan nan, kuma haka manzon Allah yake.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah ce kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Gaskiya ce karara, amma da ta zo musu sai suka karyata ta. Sai Allah ya ce fahum fi amrin marij. Amma fa ka gane, tunda suka yi gaskiya suna cikin rikicewa dangane da lamuransu. Wata nan su ce manzon Allah boka ne.
Wata su ce mawaƙi ne. Da Allah akwai dangantaka tsakanin boka da mawaƙi? Wata su ce mahaukaci ne. Amma kada ku manta, ran da sai Umar ya ce musulunci ya fara shiga zuciyarsa, yaushe ne? Ba za su samu manzon Allah kawa ba ne wa? Manzon Allah na ranga da sallah yana karanta alhaqa malahaqa kazzaba Thamud wa adam bil qari'a. Umar ya da yana saurari a zuciyar kai, wannan waƙar na musamman ce, wannan waƙar.
Cewa ma huwa bi qawli.
Kawai malam sai aka zo daidai inda Allah ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan Ba waƙa ba ne ba.
ma tu'minu.
Kuma ce kai, a zuciya na ce waƙa ne, kuma yake bani amsa wannan boka ne. Manzo Allah sai karanta aya ta gaba, wala bi qawli kahin, ba zancen boka ba ne ba. Ce subhanallah. To ya aka yi tanzilun Allah sa cika da ke da imani. Za mu da aka insha Allah ta'ala za a kira sallah mu ansa tambayoyi. Kama kira sallah muna tare da injiniya Tukur Muhammad, wanda aka sani da Tukur Ashaka a da, amma yanzu likafa ta gaba. Doka huntuwa. Yanzu shugaban kasa ya ba injiniya wani mukami ne ma? Injiniya wani mukami ne yanzu? Ba shaka ba ce ba. Na ce wani mukami ya ba da ne yanzu?
A yanzu dai akwai wani gobe kila za a fara insha Allah.
To alhamdulillah, Allah shaida zai dan ba mu yan kalmomi guda kaza kafin a kira sallah. Bismillah.